Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an naɗa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin Khadimul Qur'an. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. An naɗa tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin Khadimul Qur'an a ƙarƙashin ƙungiyar gwanayen karatun Kur'ani ta ƙasa. Wannan naɗin ya zo ne a matsayin irin gudumawa da girmamawa da Ganduje ke yi wajen tallafawa makarantar Alkur'ani a Najeriya. Kungiyar ta bayyana cewa wannan matsayi na Khadimul Qur'an, mai hidima ga Alkur'ani, ba wai na siyasa ba ne illa alamar yabo ga wanda ya nuna kishin addini da tallafawa ayyukan Alkur'ani a mataki na daban-daban.
Da naɗi ga Khadimul Huffazul Alƙur'anil Karim Dr. Umar Abdullahi Ganduje. Abdullahi Umar Ganduje. Allahu
A wani hannu kuma ku je 'yan bindiga sun kai hari shingen binciken 'yan sanda da ke jihar Kogi, inda suka kashe wani jami'ai da wani mutum. Harin farko da ya faru da misalin ƙarfe 10:30 na safe a ƙauyen Abuki da ke ƙaramar hukumar Lokoja. Maharan sun kai harin ne kan babura, inda suka buɗe wa 'yan sanda da ke bakin aiki wuta. Wani matashi ya zo wucewa ta wajen ya rasa ransa. Bayan haka maharan sun kwashe bindigogin jami'an sannan suka tsere. Daga baya da misalin ƙarfe 11 na safe suka sake kai wani hari a shinge da ke kan hanyar Ilafin a ƙaramar hukumar Yagba ta Gabas, inda suka kashe wasu 'yan sanda biyu rundunar Mopol ta 70. Mutanen yankin sun ce wannan harin ya jefa su cikin tsoro, suna ganin cewa maharan na neman bindigogi ne domin ci gaba da kai hare-hare. Shugaban ƙaramar hukumar Yagba ta Gabas Dr. Joshua Dare ya yi Allah wadai da wannan hari, ya bayyana harin a matsayin barazana ga zaman lafiya da tsaron jihar. Ba wannan dai karon farko ba da irin wannan harin ya au. A ranar 9 ga watan Satumba an kashe jami'an tsaro guda biyu, ciki har da 'yan sanda uku da 'yan banga biyu, a wani harin kwanton ɓauna da suka kai musu a yankin Igbe da ke ƙaramar hukumar Yagba ta Yamma. Gwamnatin jihar Kogi a baya-bayan nan ta zargi wasu matasa da taimakawa 'yan bindiga a yankin, inda ta yi gargaɗin cewa za ta ɗauke su a matsayin 'yan ta'adda. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP William Aya bai ce komai game da sabon harin ba har zuwa haɗa wannan rahoto. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.